Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ko da suka isa gida, abinci kawai ya ci tare da wanka, sannan ya gabatar da sallar magariba. A masallaci ya dawo bayan ya yi sallar isha, ya kwanta saman gado sai bacci. Washe gari cikin shiri ya fito sanye cikin tirikwata da t-shirt farare ƙal. Ba ƙaramin kyau ya ba, ya zauna yana zuba ƙamshi. Umma ce ta kalle shi, gaskiya ya yi kyau, amma tana so a ce ya saba da manyan kaya na Hausawa. Yana masa kyau sosai, duk da cewar duk shigar da ya yi suna masa kyau. Farhan, koma ka sa manyan kaya, na gaji da halinka. Sai ɗinki kake yi koyaushe amma ba ka sawa. Sai ka gaji da su ka bayar da su, kullum cikin ƙananan kaya kamar ubanka bature ne. Dole ya koma ya sake shiri cikin shadda 'yar gaske fara ta sha ɗinkin zamani. Sannan Umma ta ji daɗi, ya zauna suka ci abincinsu, sannan ya figi motarsa ya bar gidan. Wasu da yau sun kusa fara exam, daga ita za a canja musu aji, wanda lokacin babbansu zai zo ya ɗauke ta zuwa birni. Ta ci gaba da karatu a can tunda yana da rufin asiri. Ci da sha, sutura duk bata gagara ba. Motar babba ɗaya ta mai ƙaramin ƙarfi, sai ta yaya Kabir ƙarama wacce gaba ɗaya gidan da ita suke amfani. Sai Hajiya Hannatu, ita ma tana da ‘yar ƙwaƙura. Daga makaranta Husna ta dawo da sauri ta wuce ɗaki bayan ta kwaɗa sallama. Yafen da tana kallon ta ta cire uniform ɗin. Ta fito sannan ta ce, "Me kika dafa?" Yafen da ta ce, "Dafa dukan shinkafa." Fuska ta ɓata, yanzu Yafen da dafa dukan da kika saba ita kika yi? Kin san fa bana son ta. To ai ke ba a iya miki. Mijina ya ce ita yake so, sai na bi son ranki. Ga indomi nan babanki ai sun kawo, ki dafa ki ci. Ai ni kin san ba ruwana da wata indomi, yaushe za ta ɗauke ni. Tumbina ya fi ƙarfinta. Ni dai ki dafa min wani abu ko kuma Allah na kwana da yunwa yau. Yafen da ta kalle ta ce, "Kar ki ci, kin ji? Ki kwana da yunwar ciki na ko naki." Gefe Husna ta koma ta ce, "Allah ya sa mu an kusa ɗauka na daga wannan ƙauyen. Na kusa barin nan gidan na je can na huta. Nan sai gallaza mun azaba ake yi. Haka kawai. Ba za ku ƙara gani na ba idan na tafi, zan je can na ji daɗi na a birni. Na yi abin da nake so. Kullum abinci babu daɗi." Yafen da tana jin ta ɗauko ƙatuwar sanda ta nufi inda Husna take. Da gudu Husna ta yi waje tare da ɓarkewa da kuka. Ta cika unguwar da ihun kuka. Mutane suna ji suka ce Husnan Yafen da ce. Saboda ana jin kukanta an san ita ce, kullum sai ta damu mutanen gari da kukan tsiya. Affa ne ya dawo iske Husna tana kukanta a ƙofar gida, ta raɓe jikin bango tana matsa ƙwalla. Tana ganinsa ta ƙara bolum ɗin kuka. Da sauri Abba ya riƙe hannunta yana lallashi. Dan idan da sabo ya saba ya san Yafen da ce. Na haka bai ko tambaya ba, ya san dafa dukan ce ba ta ci. Kuɗi ya zaro ₦100 ya damƙa mata ya ce, "Maza je ki bakin kasuwa ki siyo abin da kike so ki ci." "Doya da ƙwai nake so, kuma ₦100 kacal ta yi kaɗan. Abba, ba za ta ishe ni ba, ka san ƙaton tumbi gare ni." Dariya Abba ya sannan ya ƙara mata kuɗin ya zama 200. Da gudu ta tafi tana dariya. Ba kuka, sai da ta yi nisa ta ce, "Na gode Abba. Zan dinga zuwa hutu saboda kai idan na tafi birni." Girgiza kai yayi kawai yana dariya. Shi kam yana ƙaunar Husna, yarinya ce mai shiga rai. Ganin Husna ta shigo gida da ledar doya da ƙwai mai yawa. Yafen da ta san Abba ne ya bata kuɗin. Yafen da ta dinga faɗa kamar me. Husna ba ruwanta ko a jikinta, ta zauna jikin bishiya ta ci ta ƙoshi. Sai da ta cinye ta tas duk uban yawanta. Randa ta buɗe ta sha ruwanta, sannan ta wanke hannunta ta yi alwala da sallah. Har wanki da guga Yafen da ke wa Husna. Haka kitso da komai ita take mata, ba ta komai sai makaranta. Sai ta ci abin da take so ta kwanta ta kwashi bacci. Za su yi jarabawa amma ta ƙi yin karatu ko kaɗan. Yau Monday, yau ne Husna ta fito uniform ya sha wanki da guga, za su fara jarabawar ƙarshe. Yafen da ta kalle ta tana murmushi ta ce, "'Yan mata, haka ake jarabawar ba karatu?" Husna ta ware murya kamar tana faɗa wa maƙwabta maganar ta ce, "Haba Yafen da, karatun banza. Ai da ka za mu dake ta ɗan uban jarabawar. Abin nan sa'a ce fa, ba wani karatu ne ke sawa a ci ba."
Kawai su ma masu cin haka Allah ya yi musu ƙwaƙwalwarsu, komai sun iya. Ni ba gashi da ba da sa'a ba a ƙauye aka ajiye ni, na taso ina shan ruwan rafi da tuwo. Allah su mama sun gama da ni, miyar kuka ta gama kashe min ƙwaƙwalwa. Yafen da ba don Allah ya yi ni mai kyau ba, ai da tuni ba zan gani ba. Idan na karatun ma ba ci zan yi ba, gwara na tafke ta da ka kawai. Yafen da murmushi ta ce ƙuruciya kenan. Amma me kike yi a gidan nan? Me aka rage ki da shi? Ruwan zafi ma baki iya dafawa ba. Na yi na yi ki koyi girki kin ƙi, komai baki iya ba. Husna, haka za a yi miki aure ko haka kika ga ana yi? Duk garin nan kin fi kowa gata da hutu. Dariya Husna ta yi da ƙarfi ta ce, "Yo Allah na tuba, ina hutu a nan? Me nake yi na jin daɗi?" Ni fa Yafen da na gane nufin ki, so kike na yabe ku na ce kuna min abin da nake so. To ai ban ji daɗi ba da zan ce kun yi ƙoƙari. Yan saboda Allah ki duba ƙannena da yayyena haka suke? ‘Yan gayu ne sun fi ni fa. Na tabbata da za a gwada jini na to cututtuka ne birjik duk sun shige ni. Talauci ya sa Allah ya rufa min asiri ba za su tashi ba. Amma da zarar na yi kuɗi za su tashi su ƙarar da arzikin nawa. Kawai kun jawo mini. Sanda Yafenda ta ɗauko, ganin haka ya sa Husna ta fice da gudu ta tafi makaranta. Yafenda kuwa dariya ma Husna ke bata. Dan bata san duniya ba shi yasa take faɗan haka. Amma suna nan idan ta je birni sai ta dawo gare su saboda Hannatu uwarsu tana da zafi kan yara. Ba ta son shirme, yanzu za ta tattaka ka. Babba ma haka yake dan zai iya korar Husna daga gidansa. Ba wahala ya ce yaro ya bar masa gida. Ko da Husna ta tafi makaranta sai ta ji kowa yana faɗar irin karatun da suka yi. Baki ta taɓe kawai ta koma gefe tana ta wasanninta. Littafi ta ɗauko, textbook mai ɗauke da hotunan cartoon. Bata iya karantawa ba sai dai ta ɗauko tana kallo-kallo, tana jin kamar ta shige cikin zanen ita ma. Wata ƙawarta Halima ta nuna ta ce, "Kalli matar nan tana tafasa ruwa a tukunya. Kalli ɗan ɗakinta mai kyau, wayyo ina ma zan shiga ciki. Kalli gona ana noma mai kyau. Wannan ɗakin kamar ɗakin Yafenda, ina ma a ciki aka halicce ni. Da fa sai dai ku dinga kallo na ni ma ko?" Halima ta yi dariya ta ce, "Ni ma haka nake ji." Halima tana da ƙoƙari sosai, saboda haka ko da aka zo exam kusa da ita Husna ta zauna. Tana rubuta amsa Husna tana kwafa. Husna kullum idan aka zo exam a ta Halima take satar amsa, sai gashi da suka gama exam har ta fi Halima cinyewa. Halima ta zo ta shida, Husna ta huɗu ta zo. Kowa ya yi mamaki har malaman saboda an san Husna ko kaɗan ba ta da ƙoƙari. Shi ne karo na farko Husna ta dole ta zauna cikin masu ƙoƙari ta sace musu amsa kaf. Da murna ta zo gida ta faɗa wa Yafendo. Tana ta kuri, "Ai na faɗa miki Yafendo, ni ma akwai ƙwaƙwalwa. Shi yasa na ce miki na fi ƙarfin karatu. Gashi da na dake ta da ka na cinye. Su kansu don ubansu malaman ai sun ga ishara. Sai da na tace musu ƙwaƙwalwa. Ai ni shegiya ce Yafendo, don ba ku sani ba ne. Kowa yana raina min hankali. Ai ko Baffa gobe ya zo ya ga result mai kyau. Ni za a faɗa ƙoƙari?" Yafendo bata san sirrin ba ta dinga murna ita da Abba. Murna suke yi suna yabon Husna, ita kuma sai kuri take yi. Yafendo ta ce, "Ai har ɗinki zan miki idan za ki je birni." Abba ya ce, "Ni kuma kuɗin kashewa zan bata. Ai kin yi abin ƙoƙari Husna, sai a ƙara dagewa." A garin kuwa Husna ta dinga yanga tana shiga ko'ina tana yanga, wai ita ta yi ƙoƙari. Bayan ta san ita kanta kwafi-kwafi ta yi. Wasu da yawa tunanin saboda baiwar kyau da Allah ya yi wa Husna yasa take iya yi ba ta kula kowa ko a ƙauyen. Tun a waya Baffa da maman su Husna suka samu labari wajen Yafendo cewar Husna fa ta cinye jarabawa. Ta yi zuciya, ta yi ƙoƙari. Baffa da Mama Hannatu suka dinga murna da ƙwarin gwiwa Baffa ya turo Yaya Kabir ya zo ya ɗauki Husna zuwa birni. Ba ta son birni saboda raina mata hankali da danginta ke yi. Wannan dalilin ya sa Husna take son ta koma can ita ma ta waye. Sannan duk ƙoƙarin su Yafendo da ke yi a kanta ba ta gani saboda haɗama irin ta Husna. Yafendo ta kalli Husna yadda take zumuɗi ta ce, "Aikin banza, za ki da ki same ni mara godiyar Ubangiji. Duk samarin nan naki ai gwara ki zauna ko da Mudi ki aura saboda shi kaɗai ne na kirki. Saboda baƙin jininki samarinki daga tsofaffi sai nakasassu. Mudi shi ne kaɗai malamin makarantar Islamiyya. Budurwa har shekara 16 babu masoyin ƙwarai."
An sosa Husna abin da ke damunta, nan take ranta ya ɓaci. To ai dan ina ƙauye ne, ki bari ki gani na koma birni yanda maza za su yi ribibina. Suna haka suka tsinci sallamar Yaya Kabir. Kyakkyawa ne, wankan tarwaɗa, ɗan gayu da shi. Ina yini kawai Husna ta ce masa, sannan ta kirawo Abba da ke ɗakinsa. Tana yi wa Yafen da mita. Duk an bi an lalata ni a ƙauye. Gaba ɗaya rayuwata ta ƙauye ta sa ba ni da sa'a. Komai mai kyau ba zai zo wajena ba. Haka abinci daga dambu sai tuwo, su ɗan wake. An ci mai daɗi shine kawai a dafa shinkafa dafaduka. Birni kuwa nama, kifi, miyarsu ta sha mai. Ai wallahi gwara na koma. Ɗinki ma ba mai kyau ake wa mutum ba. Birni kuwa sai an ɗame an tsuke. Duk da ba na son mutanen birni, gwara na koma ni ma. Abba ya ce sai ki zo mana hutu ko Husna? Yi wallahi Abba, ashe ka gane. Idan ba daɗi zan gudo ƙauye. Yafen dota sai dai ki yi haƙuri. Idan da daɗi ba za ki ganni ba. Sai dai ku ku dawo birni. Dariya Yafen da ta ce yarinya za ki faɗa. Mamanki zafi gare ta, ba ta ɗaukan iskancin yara, haka Baffa ma. Kabir yana jin su yana dariya, Husna ta shirya ta je ta sa akwatinta a mota. Sannan Yafenda da Abba suka raka su har mota. Allah sarki sabo, sai ga Yafenda da Husna suna kukan rabuwa. Abba da Kebi suna ba su baki. Ƙarshe Husna ta ce zan dinga kiran ki Yafendo ta, kin ji? Abba kai ma haka. Idan kin ji ba daɗi ki gudo gida kin ji, cewar Yafendo. Husna ta ce da wuri ma zan tsero. Suka rabu suna ɗaga wa juna hannu. Tunda suka ɗauki hanya Husna ke sharɓar kuka. Kebi ya ƙure bolum ɗin motarsa yana jin waƙa har ta bacci. Bata farka ba sai da suka shigo garin Kano. Husna ta ga birni, jama'a ana ta hada-hada ko'ina. Kamar abin kirki ta ce ya Kebi, sauke min gilas ɗin windo ƙasa zan tofar da yawu. Bai kawo komai ba ya sauke mata. Sai da ya shiga gosulo ba sa tafiya aiko sai ta zuro kanta waje tare da hannunta kamar 'yar jagaliyar siyasa. Ta ware murya iya ƙarfinta ta ce salamu alaikum jama'a birni. Ni ce Husnan Yafen daga na dawo birni ni ma. Gaba ɗaya ba hutu na zo ba, na dawo nan ni ma. Ƙamshin birni daɗi da shi, kun yi mana wayo mu muna ƙauye. To 'yan Kano ga ni ce Husnan Yafen da na dawo ni ma. Saukar dukan Kebi ta ji a bayanta tas. Bayan hankalin mutane da dama ya koma kan Husna ana kallon ta. Wanda suke kusa suna ta dariya har da masu fiye wata da sauransu. Komawa ta ta zauna tana washe baki ta ce ai ko mari na kai ya Kebi ba zan ji zafi ba tunda na dawo birni. Allah sarki, ni an cuce ni aka kai ni ƙauye. To alhamdulillah, ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu, na dawo birni. Kebi yana jin ta tana ta surutunta. Dariya ma take bashi. Suna go slow again sai ga motocin Farhan sun danno. Yana ta sauri zai koma Abuja. Dama bikin wani friend ɗinsa ne ya kawo shi Kano. Motocin sun kai guda takwas suna ta jiniya. Kamar gwamna ne ya taho. Motocin manya masu kyau da tsada, musamman wacce Farhan yake ciki a bar kallo ce. Masu mota sai hanya ake bashi har suka shigo saitin motar su Husna. Husna ba godiya Allah sai ta ce wayyo, kalli motoci masu kyau. A nan ake motoci wallahi, ba irin namu ba. Ƙwaƙurar banza. Mota kamar ramin gafiya. Kai yaya Kebi, har wani daɗin shiga wannan motar kake yi. Kalli ta wancan mutumin, haɗuwar duniya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.